Wani shahararren malami ya hango Idris Mai Wushirya da irin kalaman da suke bakinsa a ƙasar Saudiyya, ma'ana dai ƙasa mai tsarki, yayin da ake ƙoƙarin jifan shaiɗan, shi kuma da ya fito da irin waɗansu kalamai. Irin wanda malamin ya yi wato gaciya da cewa yana dab da rasa aikin hajjin nashi. Su kafin da mu je cikin labarin tsinin gadan-gadan, ku fara biyon mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Masu sauraron mu ne yau da kullum. Hakika wannan malami ya fara ƙalubalantar Idris Mai Wushirya haɗe da jawo masa ayoyi akan abin da ya dace ya yi a rayuwa ta yau da kullum. Wanda ya tabbatar da cewa abin da yake aikatawa ɗin haramun ne, kuma hakan da yake yi haramci ne, duba da yanayin yadda a jifan shaiɗan ɗin yake da muhimmanci a addinin Musulunci a cikin aikin hajjin kenan dai. Wanda yanzu haka shi Idris Mai Wushirya ɗin ya fara yin bidiyoyi a Saudiyar, wanda kuma ba wannan ne karo na fari ba, sai dai a wajen jifan shaiɗan ɗin wannan ne karo na fari. Yayin da ya ɗebo duwatsu daga cikin jakarsa yana nuna a duniya cewa ga guzurin da ya wa shaiɗan na cin uban shaiɗan. Har da kalamai irin da yawa da kamar da mutum yake magana. Lallai babu shakka wannan al'amari malamin ya ga abin ya yi girma, ya sa ya fito yake kalubalantar Idris Mai Wushirya ɗin haɗe da nuna mai darajar da take cikin aikin haji da kuma yadda ake bin Allah sau da ƙafa. Allah baya son wasa, yana haɗa wasa da aikin hajjin, wanda kuma ba kowanne mutum bane yake samun damar da shi ya samu, amma yana nema ya wasa da damarsa wajen kaucewa hanya a wajen yin a aikin hajjin daidai yadda ya kamata. Wanda ya hango shi yana ɗebo duwatsu a cikin jakarsa yana cewa gashi zai jefi shaiɗan yau, shaiɗan zai gane shayin ruwa ne, duk waɗannan duwatsun sai sun ƙare a kan shaiɗan. Kalamai dai iri-iri waɗanda suke marasa kyau a dangane da yanayin yadda Allah ya ce ka zama silent idan dai zaka bautata mai kuma ka zama ka natsa akan abin da zaka yi, amma shi kwata-kwata har ma nuna wa duniya yake yi. Lalle malamin ya yi Allah wadai da Idris Mai Wushirya ɗin da ya kasance haka, wanda malamin ya ja kunnen mutane ƙwarai da gaske akan duk abin da ya kasance na Allah da Annabi yana da kyau a riƙa mai da hankali a kansa, a daina irin yin wasa da su, kamar kana yin wasa da Allah ne idan kana wasa da abin da Allah ya ce a yi. Wannan dai shine jawabin malamin da kuma romantarwa da mutane irin a gwaggwaɓar roman da kuma ladan da yake cikin aikin hajjin da kuma tsayawa a yi shi tsakani da Allah kamar yadda ya zo mana. To wannan kenan dai irin kalaman malamin na nuna wa Idris Mai Wushirya kuskurensa a dangane da yanayin yadda ya je makan kuma yake ɗaukar hoto haɗe da yin kalamai irin waɗanda ya ga dama a daidai lokacin da aka nufi ɓangaren da ake jifan shaiɗan ɗin. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking haɗe da ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanne kan ƙara ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum.